To wani mutum ya zo yana yi wa Sayyidina Abdullahi ibn Amr ibn al-As fatawa. An rajulin tallaka imra'atahu salasan, game da wani mutum da yayi wa matarsa saki uku kabla an yamassaha, kafin ya sadu da ita, kafin ya yi sadaka da ita ya sake ta saki uku. Kala Ata, sai shi Ata'u yana wajen, almajiri ne na Abdullahi ibn Amr ibn al-As, zai shishigi yace inna ma talaqul bikri wahida, yace ai sakin matar da ba a tare da ita ba ɗaya ne, ita dama saki ɗaya ne, kana mata saki ɗaya ma dama baka da komai a kanta. Fakala li Abdullahi ibn Amr ibn al-As, sai Abdullahi ibn Amr ibn al-As yace da Ata'u ibn Yasar, inna ma anta qas, kai fa kawai mai hikayar labarai ne, wannan ba layin ka bane, ka rufe wa mutane baki. Ko kamar da Imam Malik yace kullu ilmin sal anhu ahla, duk wani ilimi da ya taso ka samu ma'abautansa wanda suke da ido a kansa ka tambaye su. Kamar yadda Suyudi yake faɗi a cikin Alfiya, fa'ana bihi wala tahud bizanni wala tuqallid ghayra ahli alfanni. Fa'ana bihi wala tahud bizanni. Kaga ilimin nan ka kula da shi da kyau, kuma karka ce za ka kutsa cikin lamarin ilimi da ƙila wa ƙala da zato ko ai ina ga kaza ne. Wala tuqallid ghayra ahli alfanni. Kuma duk wani fannin da ake magana to ka saurari mutanen wannan fannin in kana so ka zauna lafiya. Idan ka bar ma'abauta fannin ka je ka samu wasu wanda su ba fannin su bane, to sai su dilmiya ka, sai su batar da kai. Kuma yanzu kaga abin da yake faruwa kenan, mutum ije bara masa ya zo ya same ka kawai so yake yi kawai ka sama mai mafita ta ko halin kaka, a sama mai wajen zama a wuta, Allah ya kiyaye. Dole so yake yi sai wai fatawarka ta yi daidai. Wani ma ya katsa kiran da ya fara jin baka ɗauko layin da zaka dace da abin da yake so ba, sai maza ya kashe ya katse kiran. Dama kila wani ne ya gaya mai, a'a wanda wannan ne ka nemi wani. To idan ya neme ka ya gane layin ku ba ɗaya ba, abin da yake so ya ji daga wajen kaɗin ba wannan zai ji ba, sai ya maza ya gudu. Saboda wai shi so yake dole dole sai ka laule zance, ka gaya masa san ransa, ka gaya masa san zuciyarsa. Wani ma har ma ka gane ma ya yi fushi, ma'ana me yasa ka bashi wannan fatawar, don me ba za ka samu wani sauƙi ka masa ba, saboda kawai shi kake wa addini, ko kuma dama kayo karatun ne don kawai ka zauna ka nema mai ruhusa, ka nema mai sauƙi. Ai ko karkatattun malamai ma ai ba a kowa suke wa ba, sai wanda suke dan tanda ne a wajensa ko sai su san yadda za su yi, ba wai kawai kowane bige bagiro kawai in ya zo sai su yi tawilin a kansa ba. Ai sai wanda suke dan lasa ne ko suke tsammanin za su lasa shine suke mai tawilin, ba a kowa suke wa ba. Wani labarin wani abin da irin labarin malamai makwaɗaita, dama duk kwaɗayayye bai da yanci, kwaɗayayye bawa ne ko adatu matami'i in ji sai na Umar, fasta'badatni walau anni kani'tu lakuntu hurran. Ai duk kwaɗayayye bawa ne dan bai isa ya bayyana ra'ayinsa ba wallahi. Shi yasa masu sukan mu mun bayyana ra'ayin mu, ai kamata ya su gane mu jarumai ne. Da zalaman mu ne mu ba za mu yi faɗin ra'ayin mu ba, sai kai ta wani kudindinewa dole wai kowa ya an haɗu dai kawai an tafi a haka. Amma kana bayyana ra'ayinka ne in kai ba kwaɗayayye ba ne. Saboda haka wani ya kira shi mai fatawa, ya dinga bayani wannan ai haramun ne kaulan wahidan, kaza ba kaza ba, ya gama abin nan ya ce to ai mu da mun ɗauka abin akwai a ina wannan kauli ɗaya ne ba wani abin nan. Ya gama abin nan ya ce a karmakalla na kira ka da wata lamba ina ga baka gane ni ba. Ya ce eh ba gane, ai honorable wani ne, honorable kai ai haka mun bayani ai kaza kaza. Shike ne ce ai ba dai wani saɓani in ba abin da aka rawaito daga wane ba. Kawai he juya. To wannan wane yake ban labari ya ce shi dai wannan waƙiya ta faru wato a shi ganau ne.
Akan wannan waƙi, wai wani ne yake shi wancan din ne yake ga mai cewa wayannan malaman namu na duk shirme ne dai, a in dai kana da wata matsala kawai ka nemi malami na Allah da Annabi ka masa. Shine ya ce to bari in gwada ma yanzu akan wani. To ne ya kira shi wannan malamin ya dinga wannan kauli ɗaya ne, ba wani saɓani, kaza kaza, haramun ne kaza. A ƙarshe kuma da ya ce ma aya honorable kai ne, a wannan ba wani dai saɓani ba dai abin da aka rawaito daga wani ba. Kawai yake ne ya sha kwana, ya canja kuma ya canja magana. To saboda haka wannan kaga yana cikin illolin kwaɗayi. Shi yasa Malam Albani Zari, Allah ya ji kansa, yake cewa duk malaman da suka tare gindin masu kuɗi da mahukunta, wata ran suna ganin gaskiya ba za su iya faɗa ba. Ba haka ba ne jama'a? Kullum nakan tuna wannan maganar tasa, wallahi, ce duk malaman da suka tare gindin masu kuɗi da mahukunta suna ganin gaskiya watan wata rana ba su isa su faɗe ta ba. Kuma haka ne, kana ganin gaskiyar ya je ka sha kwana ka juya magana, ba za ka iya fitowa ka bayyana hakika ba. Allah sauwaƙe. Saboda haka ya ce inna ma anta qas, kai fa kawai mai ma'abocin kissoshi ne da labaru, yanzu kuma magana ake ta hukunci, don haka ka rufe baki. Wato kamar Abdullahi ibn Amr ibn al-As yana kwabarsa, wannan ba abu ne da kake da ido ko kake da masaniya a kansa ba, ka rufe baki ka bar wa masu fagen fagensu. To kuma aka ce a kada ahsana man intaha ila ma sami, wanda ya tsaya iya abin da ya sani ya kyauta, ya kyauta wa kansa. Yace alwahidatu tubinuha, yanda lamarin yake shine saki ɗaya yana nesanta ta, wasalasatu tuharrimuha, uku kuma yana haramta ta. Wato ita matar da ka aure ta baka tare da ita ba, in ka mata saki ɗaya ya nesanta ta. Ma'anar ya nesanta ta, baka da damar ka ce kayi komai. Idan ka mata saki uku kuma kai ka sassaɓa, to ya haramta ta gare ka. Yanzu sabon auren ma bai halatta a muku ba, hatta tanki a zaujan gaira, har sai ta auri wani mijin daban. Kun gane yadda abin yake? Sakin da kake da shi a kanta dama ɗaya ne, in ka mata ɗayan nan to ba ka da yancin ka ce ka dawo da ita, sai dai a muku sabon aure. Idan ba ta yadda ba ta ce ba ta buƙatar ka, shikenan, yanzu ita ba matarka ba ne, ba ka da alaƙa da ita. Amma in ta amince sai ku iya dawo da auren. To in ka mata saki uku kuma, to wannan kuma ya haramta ta. Yanzu wannan sabon auren ma baya halatta, sai dai in ta yi wani auren daban. Kun gane matsalar ai? To haka zancen yake. Na ƙarshe.